Shi ba wannan mining ɗin, in za ka shekara, iya yawan yinka iya talaucinka. Wallahi gaskiya zan gama. In dai mining ne, ka kalli mutum sak, in ka san shi wannan shekarar, ka kalli rigar jikinsa, ka kalli tsarinsa, to ka dawo wata shekara za ka gan shi wannan ba ma shi da lokacin da da zai gyaran fuska, ya gyara gashin.
gyaran Za ta fashi.
Eh, za ta Kullum yana idanuwansa za su koma ciki, a buɗe suke, yana ya kasa bacci, kullum yana kallon ta fashi.
Kullum yana jira.
Ni me ba a siyan man ba da na kai na ce kai ni za a yi haka.
Da Wai da ne ka ɗan buɗe, ɗan shiga Telegram ɗin nan. Kai ma.
To shekaran jiya waccan za mu yi waya da wani abokina, sai ce da Allah in buɗe in downloading wannan Telegram. Na ce masa ba zan ba. Ina yi za a yi capturing, aje a ce ni ma zan tafi mani.
Naziru sarkin waƙa shi ma
ya faɗo cikin mining.
Muna daga ciki. Za mu fara fito da update. Je shi ma su ai kaga aka gan ku, to mutane za su ganin cewa wannan janu ne.
Na ce an ana zuwa su ci mutum Dangote ma sai a ce ma yana mining. Yanzu da ina ga ya da wani deputy gwamnan Zamfara wai shi ma mining. Amma kuma dai normal dai gashin kamar, amma ni ban ga fuskar sa bayan aka hasko wai yana mining. Na ce kai, wannan ina wannan ya aka yi zama deputy? Kawai dai mi ana zuwa dan nuna hoton. A jiya ɗan jarida yi min tambaya akan mining, na kuma yi bayanin daidai fahimta ta. To amma abu ya dai shiga wani gu, dan har wasu suna ganin kaman na taɓa musu hanyar cin abinci. Ba haka ba ne ba. Ina so ku fahimce ni, musamman dai wannan magana zan yi ta akan masoya wanda suke ganin kaman mutum ya faɗi gaskiya za a gaya mai magana mara daɗi, don haka gara ya shiru. Ba haka ba ne ba, gaskiya ba irin mu ba ne. Ni in dai ta zo gaskiyar nan ku za ta wuce. Matsala ta kenan. Yawanci rayuwar Nijar ne. In kana so ka ji an faɗo ta kai tsaye, to ka samu ɗan Nijar. To na yi rayuwar Nijar, na sani kawai ba wani wane yana gun ko wane yana yi ko wane baya yi, da ta zo faɗo ta ake. Wato Pi ɗin nan ba ina nufin in zage ku ba ne ba ko wani abu, in faɗi gaskiya ne abin da nake gani. Ba kuma na yi ba ne don in aibata sana'a wani ko wani, ai ba ma sana'a ba na tunanin mutum sana'a yake gaskiya a haka. Saboda ni dai har yanzu ina kan buƙata. Iya yawan mining ɗinka a Pi ko a wa'annan coins ɗin, to iya tafiyarka, iya mutuwar zuciyarka. Iya yawan mining ɗinka, iya mutuwar zuciyarka. Ma'ana iya talaucinka kenan. Wallahi har yanzu ina kan buƙata da in ɗora mutum akan mining na wannan coins ɗin. Wallahi gwara in samu kwano in bashi in ce ya tafi ya je maula lungu da saƙo. Kun san dalili? Yawwa. Na ɗaya, mining dai na coins ɗin an taɓa yin sa bai yi ba. Bai yi ba. Abin da ya sa na ce bai ba, wancan mata aka yi ta yi za ta fashe, ba ta fashe ba. Ɗaya kenan. Sannan sai ka sa datarka. Biyu kenan. Sai ka ɓata lokacinka. Uku, kai ne idonka ya ta samun matsala. Kai ne ke ta daddaga hannu. A'a, shi kuma wancan kwano kawai zan bashi ya tafi. Je ka roƙi wancan, je ka roƙi wancan ya baka. Sannan me, duk ku biyun abu ɗaya ne yake damun ku. In shi ma ya saɓa da yadda musulunci ya ba shi damar ya yi bara, to mutuwar zuciya ce. Ka ga kai kanka ka zauna ka bar inda za ka je ka yi aikin ƙarfi ka samu kuɗi, ko ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka ka gyaran mota ko gyaran wani abu ko wani kaza ko wani kaza.
Ko ɗinki ko gasu nan a daidaita sahu, duk gasu nan ka yi ka samu kuɗi. To ina ga kai ma hakan ne. Idan kuma a'a, kana yin sana'an ne, ka ga bari ka ba ma mining ma hankali, ka dinga sawa wasu data. Wannan data fa da kake sawa fa, wani ake biya da ita. In ta zuƙe, wani ake biya da ita. To ka sa ko ku 10 ne, kullum za ku sa data 1000 ko 500. Dan Allah a ce kuna haɗa 5,000 kullum kuna ba wani da ba ku san shi ba. Dan Allah ina lissafi a nan? To me ya haƙuri. Ba na faɗa ba ne don wani ya ji haushi. Na san za a ji haushin, amma gaskiya ce. Saboda me? Su wanda suke kawo mining ɗin, farko dai magana ka gayan magana, ba kalan malami ko sarki ko shugaba da ba a gaya wa magana mara daɗi ba. Kawai dai in Allah ya sa ka faɗa inda na muka haɗa ido, sai kuma in duba in ga ya da kai. Ta yiwu in ɗauke kai in ce baka fahimta ba ne, ta yiwu kuma in yi abin da na ga damar yi. Amma tsakaninku da Allah, 'yan Pi, yau muna wannan, ku ji tsoron Allah. Idan wata shekarar ta zagayo, dan Allah, in Pi ɗin nan kuka ga bata fashe ba, ku fito. Ba Pi ba, ka mining ɗin duka nake so in ci. Kuka ga bai fashe ba, dan Allah ku fito ku gaya wa mutane su daina ɓata lokacinsu. Yanayin da ake dosa fa ba ƙarami ba ne ba fa, amma still kuna sa mutane ɗan abin da za su ci abinci suna ɗaukowa suna sa data suna yi. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ba yadda za a ce wai ka zauna da karatunka da hankalinka. In wani ne ɗora ka akan abin baka sani ba, to yanzu an sanar da kai. An taɓa yi baya, ana ta cewa za ta fashe, za ta fashe. Mutane suka ta bi hanya suna ta fili suna abin ma ya zama kaman comedy. Kuma ƙarshe a comedy ya tashi ba ta fashe ba. Hannunka da za ka je kai ta tasbihi wannan kwanaki 10 ma masu amfani, maimakon kai ta roƙon Allah billions shi da yake da su, sai ka je wani kawai ta ɗora ka akan wani abun nan. Hannunka za ka ta tasbihi kawai ka je kai ta wani caccakar sikirin. A'a, ba za ta fashe ba, ba za ta fashe ba, ba za ta fashe ba. In za ta fashe gaskiya, za mu gaya muku za ta fashe. Ta yiwu kai da kake cewa ni ban da ilimin abin, kai mai bi ilimin naka ma, a'a, shiga ka duba can website ɗin sun ce kaza, nan sun ce kaza. A'a, ni fa in ina gani ake yi, ko kuma a'a, na san waɗanda suke yi ko kaza kaza. Baka sani ba. Tunda ka ji dai muna ce ma kawai ka ƙyale abin, tsakani da Allah muke gaya ma wallahi, ba don tsokana ko don wani abu ko. Amma sai a tada jijiyar wuya, tada ta hayaniya. Ba shi ba ne ba. Ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Mutuƙar kana da imani ka ga bata fashe ba, yau shekara nawa ana mining ɗin nan, ba wanda zai ce ma wannan ɗan mining ne, ga ta mota ce siye ta da mining. Mining dai na wannan da kuke yi na caccake caccaken coins ɗin da ita ya siye ta, ga ta nan miliyan 3 ce, fashewa ta ya siye ta. Ba wanda zai ɗauko ma mutum ɗaya. Amma ai ta haka, in mining za ka yi, saɓi gatarinka, ka shiga daji, ka je ana haƙan ma'adanai kala-kala. Ga masu haƙar gold nan, ga masu haƙar lu'ulu'u, ga duwatsu nan, ga coal nan, ga wasu abubuwa nan, lithium, duk ka je ka haƙa. Wannan shine genuine mining, ba wai irin kawai ka zo ka zauna wani ya zaunar da kai. A'a, da Allah mu ji tsoron Allah, mu dinga faɗar gaskiya. Mu in dai ta yau kwana gaskiya, wallahi za mu faɗe ta. A yi haƙuri da mu. Sannan masoya, ku ƙara haƙuri, haka rayuwa take. Babu wani bawan Allah dai da na sani a tarihin musulunci ko a tarihin medi da zai faɗi gaskiya ba ku ji abubuwa suna kai kawo ba. A yi haƙuri, ɗan mining. Allah ya ba da sana'a yi, Allah ya kawo kuɗaɗe ma su ma taho kawai daga sama, kowa ya tsinta, ya fi mining ɗin nan. Shi yasa shugaban ƙasan da ya wuce, Buhari, ya ce Ci ma zaune ne mu haka. Mun kuma kalla gashi. Ci ma zaune, ci ma zaune haka ne. Kawai mu burinmu lokaci ɗaya mai kuɗi, ba haka ake ba. Ko da sata za ka yi ka tara kuɗi, to ka fara sanin in dai ba ka da ƙwaƙwalwar juya su ko irin wani ƙwarewa akan wani aiki da za ka juya su, shirme ne. To ku ajiye mining, ku ba da hankali kan karatunku, ku ba da hankali kan kasuwancinku, ku ba da hankali kan abubuwa. Wayannan wanda ake so a dilmiyar daga yayyenmu sai ƙannenmu sai 'yan uwanmu sai abokanmu sai 'ya'yanmu, to ba za mu bari ba, za mu faɗi gaskiya. In kuma ba a so, in ɗan jarida ya zo guna ya daina tambaya ta gaskiya, amma in ya tambayan gaskiya zan ce gata. Da yawan malamai zagin su kuke yi, shi yasa suke ta yi muku wa'azi daidai ku. Wallahi ni ba zan ji tsoron ka faɗi maganar ka ba, in dai gaskiya ce, gaskiya ce. Ni ba wai ina neman mabiya ba ne, a'a, ina neman gamawa lafiya ne. Mabiya Allah ne yake kawo su. In dai ka bi Allah za a bi ka. To Allah ka dawwamar da mu akan siratal mustaqim. Ma'assalam. Allah Ubangiji ya hore kowa arziki mai tarin yawa. Allah ya mana buhunhuna na daloli da komai da komai na rayuwa. Allah Ubangiji ya dawwamar da mu cikin sutura, cikin daula. Allah ya saka kowa da alkhairi. Ma'assalam.
Assalamu alaikum yan uwa da abokanan arziki, ne muku barka da wannan lokaci. Yanzu nan na ci wani karo da wani bidiyo inda na ga wani mawaƙi wanda yake ɗan jihar mu ne kuma ɗan arewacin Najeriya, inda yake ƙalubalantar wata harka da matasa suka ɗauke ta a yanzu, musamman matasanmu da suke arewacin Najeriya. Wannan maganganu da ya yi tabbas maganganu ne wanda duk matashin da ya san me yake yi, ko yana wannan harkar ko baya wannan harkar, zai ji cewar bai ji daɗin wannan harkar ba. Saboda me? Magana ta gaskiya, irin waɗannan abubuwan su ne suke kashe ƙwarin gwiwar da matasa suke da shi, musamman mu da muke 'yan arewacin Najeriya. Kai baka taɓa zuwa da wata harka wacce ka nuna matasa ya za a yi su samu kuɗi, ya za a yi su gina rayuwarsu, ya za a yi gobensu ta yi kyau ba. Amma kawai ka waye gari kaga matasa suna yin abu saboda kawai kana mawaƙi, maybe kana ganin cewar matasa a yanzu ba su da lokacin da za su ringa bibiyar waƙoƙinka su ringa ji, ko kuma su ringa bibiyar kafafen sadarwa ka su ringa ganin me kake yi. Ina da tabbacin yau akwai matashin da yana cikin wannan harka ta mining, amma ya fi shekara guda bai taɓa buɗe fejin wannan mawaƙin ba da zammar ko ya ji waƙarsa ko ya ga me yake gudanarwa, domin wannan abun baya gabansa. Ya riga ya daɗe da wayewa da kuma samun ilimin da cewar ya gano cewa wannan abun babu wani amfani da zai mai a cikin rayuwar shi. Mu mun sani cewar a yanzu wannan harkar mining ɗin da ake yi a arewacin Najeriya, ba arewacin Najeriya ba, duk duniya yanzu harkar technology babu inda bata je ba. Wannan harkar ita ce take ci, ita ce ake tafiya da ita duk inda aka ci gaba a yanzu. Yau mu ɗauki misalin cewar wannan coins ɗin da mutane suka yi mining, Notcoin, da ya fashe, kai da kake ji na da kai da ka wani ya kunna kake ji na, dan Allah mutum nawa ka sani cewar sun amfana daga naira 100,000, 200,000, 300,000, ba tare da wani ya musu hanya ba, a wayarsu suka zauna suka ringa mining ɗin wannan abun, kuma aka waye gari ya fashe suka cire? Sai kuma ka zo ka ringa ƙalubalantar da harkar da bai kamata ka sa baki ba. Ai duk mutanen da ake ganin su cewar sun zama manyan celebrities, yau maganganun da kai, na tabbata akwai mutanen da suna ƙaunar ka, za su ce wannan maganganun bai musu daɗi ba. Ba wai masoya kuma magana za ta ƙara ma ba, abu ne kawai mun san cewa celebrity suna amfani da shi duk lokacin da suka ga wani abu da al'umma suka yi ca a kan shi, sai su fito su ƙalubalanci wannan abun, ba don komai ba sai dan su su ƙara haskaka kansu, saboda suna ganin cewa mutane za su zo su ƙalubalanci abin da suka faɗa akan wannan abu. Shi ma wannan mawaƙin irin wannan abun yayi, domin mu mun san cewar a yanzu a harkar waƙa a arewacin Najeriya baya cikin mawaƙa na 15 ma da ake lissafa ana yayin sa a yanzu, baya ciki, baya ciki. Shi ya sani, shi sa ya amfani da wannan damar. Amma me ina so in ƙara matasa ƙwarin gwiwa, wannan harkar ta mining, duk mutumin da yake ci gaba da yi, abu ne a wayarka, kai za ka sa datar ka, wayarka ce, lokacinka ne, kai za ka zauna ka yi. Yau su sun fi buƙatar cewar su ga matasa suna zuwa su nemi musu maular 10,000, 20,000, 30,000. Kai ko siyasa da ake yin ta a yanzu, matasa suke bin 'yan siyasa, suke tunanin 'yan siyasa za su taimake su. Wannan harkar ta fi 'yan siyasa da dama taimakon al'umma a cikin wannan tsarin, domin wannan harkar ta mining ta taimaki mutanen da babu adadi. Mu muna da history a harkar cryptocurrency.
Coins nawa ne yanda zaka zo ga mutane da yawa a lungu da saƙuna sun yi arziki da wannan coins ɗin? Akwai wani coins da aka taɓa yi Shiba Inu, zaka zo ka ga mace a cikin gida ta zuba 20,000 ta cire kuɗi, namiji ya cire kuɗi, wane ya cire kuɗi. Duk harkar nan ta ci gaba ce. A inda aka ci gaba an riga da wuce wannan tsarin da aka. Wallahi yau mutumin nan da ya san cewar interview ba komai ne ake tambaye ka ce sai ka ba da amsa ba. Da ɗan jaridan nan ya yi mai wannan question ɗin, abin da ya kamata ya ce shi wannan ba huruminsa ba ne ba, ba abin da ya sani a cikin wannan harkar, ba shi da iliminta, don haka ba zai iya cewa komai ba. Amma saboda su baki, bai kamata ka sa baki ba. Kai yanzu kana kalubalanta ni, ba magana da ta ɓata min rai. Ko da ba na yin mining, na san abokanai na da yawa da suke yin wannan harkar. Kuma ni ma in ina yi, waye zai ce kan yi? Ban cancanta in yi ba ne? Nan kusa da ni ma abokai na yi suke, sun cire kuɗin nan, sun cire kuɗaɗen nan. Amma wai ka zo ka faɗi wai kalmar ka ce wai iya adadin shekarun da ka ɗauka kana mining, wai iya adadin talaucinka. Shi wannan abin da ya faɗa ya yi daidai da koyarwar addinin Musulunci? Yanzu yau idan Allah ya rubuta kai ne mai arzikin garin ku, yau din ka waye gari kana mining, sai a ce in shekaru nawa kai kana wannan mining din, shekarun nan duk talauci za kai. Kuma bayan Allah Subhanahu wataala ya riga ya rubuta cewar kai mai arzikin ungo, kuma sai mining da kake yi sai ya canza ma waccan kaddarar da Allah ya kaddarta zaka zama mai kuɗi saboda kana yin mining. Wannan magana babu ilimi a cikinta, wannan maganar babu tunani a cikinta. Kuma muna kira da wannan mawaƙin ya fito ya janye wayannan kalaman nashi, ya fito ya yi sabuwar interview da 'yan jarida, ya fahimtar da al'umma abin da yake faɗa, ya gano cewa ya yi kuskure. Wannan shine ilimi, shine wayewar, shine kuma magoya bayan ka za su san cewar ka san me kake. Yau ka yi wani abu wanda ba daidai ba ne ba, amma daga baya za ka zo ka ba al'umma haƙuri, ka nuna musu cewar lallai wannan abin da kai kuskure ne kai. Kuma daga nan zuwa wani lokaci muna jiran mu ƙara ganin bidiyon shi ya zo ya ba mutane haƙuri, ya janye kalamansa akan wannan maganganun da ya faɗa, domin babu adalci a ciki kuma babu sanin ya kamata. Kuma sannan duk mutumin da yake ko masoyinka ne, in zai gaya ma gaskiya, zai gaya ma cewa wannan maganganun da kai ba su kyauta ba, kuma baka yi al'umma adalci ba, kuma kai ma baka yi kanka adalci ba. Assalamu alaikum.
A wannan ɗaya kenan daga cikin matasa, wato wanda suke 'yan crypto, wanda suka taiwa shi Naziru Sarkin Waƙa martani irin haka tun daga jiya zuwa daren yau. Wasu ma daga cikin 'yan mining ɗin da 'yan crypto sun fi wannan zaƙewa, yanda suka riƙa kiransa da maroƙi ko kuma wanda shi kan kansa sana'arsa ma haramun ne. To wannan cece kuce dai ya ɓarke a kafafen sada zumunta a yanzu haka. To ni ina ganin wannan abu ne fa mai sauƙi wanda bai kamata ma a ce sai an yi ta tada jijiyan wuya a kai ba. Na farko dai shi kan kansa crypto da mining ɗin a musulunce ba abu ne wanda malamai suka ba da fatawa wanda suka ce haramun ne kai tsaye ba. Wasu malaman sun tafi akan haramci, wasu malaman sun tafi akan halarci, wasu malaman kuma suna baina wa baina. Misali, a nan Najeriya kaga akwai malamai irin su Isa Ali, Professor Isa Ali da kuma Professor Makari, wanda suka tafi akan cewa suna ga abu ne wanda ya halatta. Akwai kuma malamai irin su Bin Uthman da suke karhanta abin, suke ganin abu ne wanda bai halatta ba. Akwai kuma malamai irin su Daurawa wanda suke ganin abin dai baina wa baina. So tunda abu ne wanda ba kada'an malamai sun tafi gaba ɗayansu, jamhuriyar malamai sun tafi akan cewa haram ba ne, ni ina ga ba abu ne wanda ya kamata a zaƙe ana kashewa matasa gwiwa akan kasi ba. Shi kan kansa Naziru ɗin bai kamata a ce ya fito ya zaƙe ya faɗi waɗannan maganganu da yake faɗa a kansu ba. Inda abu ne wanda yake haramun kai tsaye, to abu ne wanda kowa zai fito ya yi Allah wadai da shi a kuma hana matasa ɗunguma. Amma tunda abu ne wanda akwai malamai da dama da suke ganin halaccinsa, ya kamata a bar matasa su ci gaba da mining ɗinsu da crypto su. Sannan kuma su daga ɓangaren masu mining da 'yan crypto, yana da kyau su fahimci cewa ba zai fa taɓa yiwuwa ya zama na kowa ya aminta da abin da suke yi ko kuma ya zama na kowa yana goyon bayan su ba. Ko da abu ne wanda yake kad'an halal ne kawai, kowane malami baya haramta shi, ba zai zama lallai kowa ya goyi bayansa ko kuma kowa ya so wannan abin ba. So idan wani ya fito ya faɗi fahimtarsa ko kuma ya gwada baya goyon bayan wannan abin, bai kamata a fito a ta zaginsa, a ta tsine masa. Wannan ɗabi'a ne na wasu 'yan crypto da 'yan mining ɗin wanda har ta kan kansu malamai ɗin ma ba su tsira ba.
Kaga wannan wanda ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Yana da kyau mu fahimci cewa idan wani ya saɓa da ra'ayinmu ko da fahimtar mu ko kuma akan abin da muke yi, ba shi yake nufin ko ba shi ne zai ba mu lasisin mu fito mu ci zarafinsa ko kuma mu faɗi wasu baƙaƙen maganganu a kansa ba. So ko ba komai dai, shi crypto da mining, ko da za ka ce akwai nasa illa, tunda babu wani abun da za ka iya fitowa ka ce kai tsaye baya da illa. A cikin crypto nan, kamar kowace sana'a yadda akwai haramun, yana da kyau su ma 'yan crypto su fahimci cewa a cikin crypto da mining ɗin dole akwai abu wanda zai kasance haramun. So ba laifi ba ne idan misali ko malamai ko kuma wasu al'umman gari sun fito sun faɗi wani illa da ke tattare da shi, tunda dole za a iya samun illa ɗin. So idan an fito an faɗi illa da ke tattare da shi, yana da kyau ko sai wanda yake da ra'ayi ya ci gaba da yin abinsa, amma ya fito ya ƙoƙari ya gyara wannan ɓangaren da yake da illa, aka bayyana cewa yana da illa ɗin nan. So wannan shine. Sa'annan kuma ko ba komai, mining da crypto za a iya cewa ya samar wa ɗimbin matasa wasu alkhairori da dama. Sannan kuma ya rage wa matasa maula da kuma tarewa a gindin 'yan siyasa. So wannan yana daga cikin alfanun da za a iya cewa ya kawo wa matasa, musamman a nan a arewacin Najeriya. So da haka wannan abu ne, calculation ne mai sauƙi. Kawai a auna, misali mu auna shi kansa mining da cryptocurrency, sai mu auna alfanunsa da kuma illansa. Na tabbata a yanzu da a iya samun cewa alfanunsa ya fi illansa rinjaye. To sai mu haƙura, sai mu yi haƙuri ko sai mu rungume shi, mu bar matasa, mu daina kashe musu gwiwa. Kai dai kuma ya kamata mu riƙa ankarar da su wasu illolin da ke ciki domin su guje shi.